السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Bayan haka, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau Alhamis a 22 daidai ga watan 10 na shekarar miladiya 2020, wanda ta yi daidai da 5 yau ga watan Rabi'ul Awwal. Watan Rabi'ul Awwal a kalandar musulunci shine wata na uku cikin watannin musulunci na wannan shekara ta 1442, inda muke karanta wannan littafi da yake fayyace mana aƙidun sufaye da auna su a mahangan littafin Allah Alkur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama musulmi duk abin da ya yi daidai da waɗannan shi yake riko da shi. Abin da ya saba ma waɗannan littattafan guda biyu to ɓata ne, ba addini ba ne. Wanda Mahmud Almarakibi, Allah Ubangiji ya sanya masa wannan aikin a mizani, ya wallafa mana. To mun fara bayanin ma'anan zahiri da baɗini, wato a wajen magabatanmu as-salafus salih. Dama sun ce akwai ayoyi guda shida wanda suka zo a cikin Alkur'ani game wanda suka ambaci zahiri da baɗini. Akan ɗauko tafsirin su magabatan ajiya suka fassara shi, wanda fassaransu ya saba irin yadda sufaye suke fassara nasu. Yau za mu karanta aya ta uku, asuru bainar rahmati wal azab. Wato wata katanga ce da Allah ya yi bayaninta, za a sanya ta, za a buga ta, ta raba tsakanin mumunai da kuma waɗanda ba mumunai ba, kafirai kenan, munafukai. Wanda ita wannan katangar ta inda mumunai take suke rahama ce a gare su, ta inda kuma take kallon su munafukai ta kafirai azaba ce. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ammal ayatul khamisatu fahiya qawluhu ta'ala. Aya ta biyar daga cikin ayoyi shidan nan da malam ya kawo mana ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. سورة الحديد، آية 13. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna, Annabi sallallahu alaihi ya nuna za a tashi ranar tashin kiyama babu haske, rana ma an tafiyar da ita, wata an tafiyar da ita, taurari an tafiyar da su, za a tashi a cikin duhu mai tsanani ne. Yawanci wuraren alwalan nan da muke ta wankewa, a wanke, a wanke fuska, a wanke fuska, to su ne za su riƙa haskaka wa musulmi inda suke tafiya. Da yawan salloli da suke, Annabi sassala ya ce as-salatu nurun was-sadaqatu burhanun, inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tada al'ummansa a gobe kiyama, wato fuskokinsu suna sheƙi, suna haske, da wuraren alwala, hannaye da ƙafafuwa. To su za su riƙa haskaka wa mutum inda zai je, an kama hanyar aljanna ana tafiya. To su ma munafukai da suke shiga cikin musulmai suna yaudaransu. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, wanda in sun shiga cikin musulmai su saje da su, su nuna cewa su ma musulman ne, a riƙa duk abubuwan da ake na musulunci da su don ido ya gani.
Amma wa idza khalau ila shayatinihim, idan suka kaɗaita wajen shaiɗanu ‘yan uwansu kafirai, qalu inna ma'akum, sai su ce muna tare da ku 100%, inna ma nahnu mustahzi'un, muna tare da su ne kawai don izgile, kawai don mu ba da su, don mu ba da su kawai. To su ma idan aka tashi ɗin, yanda suke shiga musulmai suna yaudara, to su ma za a tada su, su ma da hasken tare da musulmai. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai kaga hasken munafiki bayan su ma yanda suka yi yaudara haka aka mayar musu da martani. Suna da confidence cewa su ma ai ga haske nan, gashi nan za a je aljanna. To sai ana tafiya, sai hasken wannan ɗif, na wancan ɗif, na wancan ɗif, yana ɗan duk wani munafiki sai hasken shi ya yi season ya mutu. To sai su ce wa musulmai, "Ah, ku jira mu mana, haskenmu ya ɗauke, mu raɓe da ku mu ga hanya mu tafi aljanna." Yanda in mai tocila yana riƙe da tocila a duhu, kaga ai duka za a ɗan matso shi, shine mai haska. Sai Allah ya ce, "A'a, ai ku koma, ga wani haske can, ku je ku ɗebo." Suna juya gaba ɗayansu, suna juya za su je wajen hasken, sai a buga wannan katangar tsakaninsu, ta rabe tsakaninsu da musulman. Inda take fuskantar musulman, baɗinuhu, ta cikin katangar inda ke kallon musulmai, ta nan ne rahamar yake. Wa zahiruhu, zahirin katangan ta inda yake kallon su, shine al'azab, inda azaba take. To kaga wannan katangar an ce tana da zahiri, tana da me? Tana da baɗini. Alhadid ya ƙulu Ibnu Abbas, Abdullahi ɗan Abbas masanin tafsiri ne kuma sahabi ne mai albarka. Ya ce asuru, wannan katangar, huwal a'raf, shine wannan wajen da ake kira a'raf, wanda sura musamman ta sauka, Suratul A'raf. Mu yi bayaninta a tafsirinmu, ina jin na bariya can, wanda yake musulman da aikinsu ya yi daidai da zunubansu, ba wanda ya rinjaye wani, nan za a ajiye su. Daga baya dai Allah ya fi musu ya sanya su aljanna. Wa huwa surun bainal jannati wan nar, katanga ce wanda take tsakanin aljanna da wuta. Kaga baɗinuhu fihi rahma wa hiya aljanna, ta inda katangar ke fuskantar aljanna, to ta nan ɓangaren rahama ne, ta wannan ɓangaren katangar. Wa zahiruhu, bayan katangar kuma ta inda wutan jahannama yake, ya'ani min wara'i suri, min qibalihi, ta bayan shi, wa huwa jahannam, wutan jahannama ce. Bi ma'ana katangar ana buga ta, in ta raba su kai, waɗannan jahannama, waɗannan aljanna. To, wa ila hadhal ma'ana zahaba Qatada. Ga wannan ma'anan da Abdullahi ɗan Abbas ya ba ma wannan ayan ya fassara ta da shi, haka shi ma Qatada ya fassara, da Mujahid, da Ibnu Zaid, da Muqatil, wal Kisa'i, da Kisa'i makarancin Alƙur'anin wannan, wa ghairuhum, da makamantansu. To kaga sun fassara, aya ta zo ta bayyana zahiri da baɗini. Wannan shine. Mu je aya ta 4, abun nan lamba na 4. Min asma'illahi husna, a cikin sunayen Allah mafiya kyawun nan, su ma akwai zahiri da baɗini ya zo cikinsu. Ammal ayatu sadisa, wannan ita ce ta ba mu aya ta shidan. Fata'allamna ba'da asma, fatu'allimuna ba'du asma'il haqqi subhanahu wa ta'ala. Ace suna sanar da mu wani shashi na sunayen Allah Maɗaukakin Sarki, a inda shi Allah ɗin ya ce, huwal awwalu, shi Allah yake sifanta mana kansa, yake bayyana mana kansa da kansa, kuma ya fi mu sanin kansa. Ya ce huwal awwalu, shi Allah shi ne na farkon da bayi da wani abu kafin shi, shi ne na farkon da babu wani abu kafin shi. Ina fata an gane, Dukkanmu nan akwai shekaru da aka yi wanda ba mu nan. In an ɗauki wani, ina fata an gane, 1970 wani baya nan, 19 abin a 60 wani baya nan, haka za ka gani. To an yi wani zamani da za a ce lokacin Sardauna baya nan ma, lokacin Murtala wani baya nan, lokacin wane wani baya nan. To haka za ka yi. To shi Allah shi ya halicci farkon kowane abu. Ta ya za a yi a ce kuma akwai wani abu kafin shi? Babu. To shi ne na farkon da babu wani abu kafin shi, wal akhiru shi ne na ƙarshen da babu wani abu can baya da shi, can baya da shi. Ina fata an gane ko? Wazahiru shi ne mabayyanin da babu wani abu can sama da shi. Walbaɗinu shi ne wanda yake ƙasan da babu wani abu can ƙasa da shi. Wato ba yanda za a yi ka samu wani abu ya yi cycling haka, a sa cycle a ce Allah yana within wannan cycle ɗin. Ta nan ga cycle ɗin ya zagaye shi, ta nan ga shi ya zagaye shi, ta sama ga cycle ɗin ta nan, ta ƙasa ma ga cycle ɗin, babu. Shi yasa Allah ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmi, babu wani abun da yake zagaye da wani abu na sanin Allah da ilimin Allah illa bima sha. To wa huwa bi kulli shay'in alim. Shi Allah nan saboda irin wannan sifan da yake da shi na cewa shi ne farkon da babu wani abu kafin shi, na ƙarshen da babu wani a ƙarshensa, na saman da babu wani abu ta can sama da shi, na ƙasan da babu wani abu ta can ƙarƙashinsa. Saboda haka komai kenan yana menene? Yana hannun Allah. Saboda haka wa huwa bi kulli shay'in alim, shi Allah masani ne ga dukkan komai, ga dukkan komai. Suratul Hadid, aya ta 3. Wa tafsiru hadhihi al-aya, tafsirin wannan ayan ma ya zo daga tsarkakakken baki na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa. Wa ma warada anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam haisu qala fi du'aihi. Fassaran ayan sai ta zo a cikin addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba yi yana raye. Yakan cewa Allahumma, ya Allah na, ya Allah, antal awwalu, kai ne na farkon da falaisa qablaka shay'un, babu wani abu can kafin kai. Wa antal akhiru, kai ne na ƙarshen da falaisa ba'daka shay'un, babu wani abu a can bayanka, ƙarshenka. Wa antal zahiru, kai ne kake can sama, can saman da falaisa fawqaka shay'un, babu wani abu a can sama da Allah. Wa antal batinu, kai ne can ƙasa, falaisa dunaka shay'un, babu wani abu a ta can ƙasa da kai. Iqdi anna daina, Allah ka biya mana bashi. Sai da Annabi ya yi wa Allah wannan kirarin, sai Annabi ya ce iqdi anna daina, ka biya mana bashi. Sai Annabi ya kawo abun in plural form, bai ce ka biya mun ba, ya ce ka biya mana, mu suwa? Al'umman musulmi. Dama komai na musulunci akwai menene? Akwai unity, akwai haɗin kai. Ba duk addu'o'i da zaka gani ba an sa su in plural form, yanda zaka haɗa hadda ‘yan uwanka musulmi. Ihdina siratal mustaqim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata, rabbana atina, ka ba mu, fid dunya hasanatan wa fil akhirati, rabbana la tuzigh quluba na, baka ce kalbi ba. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika. Kai kaɗai kake sallah a tsakiyar dare cikin duhu, wani ya kwanta yana minshari, amma duk addu'ar da kai sai ka haɗa da shi, saboda tsaban ‘yan uwantaka ta musulunci, wanda al'umman musulmi gangan jiki ɗaya ne, kamar yadda Annabi ya buga misali, wanda yakan so wa ɗan uwan shi abin da yake so wa kanshi. Shi yasa za ka ga yana including komai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iqdi anna daina. Kaga sai da ya yaba Allah, ya yaba, ya nuna sifofin Allah da ikon Allah da abin da ya ce, to ga roƙon da muke yi, ga roƙon da muke yi. Ko kai ne kaga wani mai hali wanda ya isa ya maka, ka ɗan yi kirare, ka ɗan yi kirare, ka nuna gashi yanda ka san shi, kaza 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 kaza. Eh, Kamar yadda wani balaraben ƙauye aka buga wani misali. Balaraben ƙauye ne na cikin talauci, amma Allah Ubangiji ya ba shi hikima matuƙa matuƙa. Sai ya ga ya ɗauki ‘yar tulunsa zai je ya ɗebo ruwa, sai ya gamu da waɗansu gungun mutane za su je wajen khalifa na wannan zamanin, za su je a ɗan musu alheri. Sai ya shige su. Da ya shige su, khalifa ya zauna da su, ya ba su abinci, ya karrama su, ya karrama su. Sai ya ce, "Ah, kai mai tulu, menene ya kawo ka?" Ya ce, "A'a, ai rankai daɗe." Ya ce, "Falamma ra'aitul qauma shaddu rihalahum ila bahri kattami," ya ce, "ataitu bi jarrati." Yayin da na ga mutane sun yi gungu, sun yi tawaga, sun kama hanya za su zo wajen tekunka, wajen tekunka, ni ma sai na ratayo ‘yar tuluna in zo a cika mun. Ina fata an gane ko? To sai suka ɗan ji haushi, tunda ba a cikin group ɗinsu yake ba, har ya fi su iya magana. Suka ce, "Ya mai martaba, wannan mahaukaci ne, kalle shi." Ya gan shi raga-raga rigan shi cikin talauci. To irin wannan kalman da ya ce, "Na ga jama'a sun tasamma koginka, tekunka, za su ɗebo ruwa arziki, ni ma sai na ɗauko ‘yar tuluna zuwa koginka." Suka ce, "Ranka daɗe, wannan gashi nan mahaukaci ne, bai san komai ba, mai wannan kuɗin za su masa kaza kaza." Sai ya umarni aka cika mai tulun. "Ranka daɗe, wannan ai bashi ma asara ne, kaza kaza, mahaukaci ne, bai san ma inda zai sarrafa su ba." Can shi kuma yana fita a ƙofan fada na sarkin, sai ya rarraba kuɗin gaba ɗaya wa talakawa da suke wajen. A'a, sai sarki ya ga an taru ana ta abin nan, an ya ce, "Me yake faruwa a can? A kawo mun labar." Aka ce wani ne ya fito da dinari da kuɗaɗe yake raba jama'a a can. Gaba ɗaya rarraba. Suka ce, "Ka gani ko ranka daɗe, ka gani? Mutumin ba abin nan." Yi kenan. Sai sarki ya ce a dawo da shi. Aka kawo shi, ya zaunar da shi. "Ya kai haka, na baka kuma ka rarraba?" Sai ya ba wa sarki amsa, ya ce inna bi, ya ce ya judu alaina, ya judu alaina sa'iduna bimalihim wa inna bimali sa'idina na judu. Ya ce mu manya-manyan mutane, sarakuna, suna mana kyauta da dukiyansu, mu kuma da kyautan da dukiyan sarakunan mu kuma muke zuwa mu ma mu rarraba. To shi kenan, sai sarki ya ji daɗin irin wannan maganan, sai ya ce a cika mai kwatankwacin tulun sau 10. Ya ce alhassanatu bi asharati amsaliha. Ya ce lada 10. Dama in mutum ya aiki alheri ana bashi ninninka masa sau nawa? Ya ninninka masa. To daga nan ya tattara tulunsa guda 10 ya yi gida. Kuma ya zamanto mutane nan suna girmama shi, talakawa. Ya bar waɗancan, in suna da hikima su ma su samu, in ba su da shi to ɗa'amin da suka ci he su je gida. Dama waɗansu ko ka je wajen sarki naka abinci ne kawai, he ka yi gaba kawai. Akwai wanda kuma bayan abincin za a ɗan a gansu. To haka za ka tarar. To ina fata an gane ko? To kaga yanda ya fidda kuɗi da yawa. To irin waɗannan masu hikiman za ka ji lokacin khalifofi suna samun kyaututtuka ta dalilin hikiman su mai ɗimbin yawa. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Allah, iqdi anna daina, ka biya mana basussuka, wa aghnina min alfaqri, Allah ka wadatar da mu daga talauci, ka wadatar da mu daga talauci." Ba wai Annabi ya roƙan maka ka zamanto hamshaƙin mai kuɗi mil, a'a, abinda dai in ka tashi za ka ci, za ka sha, za ka yi sutura, kana da ɗar mahalli, ba za ka taɓa miƙa hannu a wajen wani ba, kuma za ka zo ka yi ibadan ka cas ka koma, shine arziki, shine arziki. Allah ya mana muwafaka. To kaga a nan fa huwa subhanahu, a fassaran wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fassara ayan, kaga shi Allah maɗaukakin sarki, al-zahiru al-qadiru ala kulli shay, Shine yake sama da iko, sama da dukkan kowane abu. Wal ghalibu lahu, shine ko mai tirsasa abu ya ci galaba a kansa. Don Allah, ko yaƙi aka je na sojoji, yaƙi dai, da Allah suwa suka fi cutar da jama'a? Wanda suke zuwa ta, to Allah shine a saman da babu wani abu sama da shi can. Kaga ashe idan yana so ya gama da na ƙasa, ai mai sauƙi ne. Kuma shine na ƙasa can da babu wani ƙasa da shi, idan yana so ya juya wanda yake sama da shi, mai sauƙi ne. To haka za ka tarar shine wal ghalibu, mai galaba. Wa aidan kuma الظاهر بالأدلة ونظر العقول في صفة وآثار قدرته. Wato idan ka riƙa duba halittun Allah, to za ka ga Allahn a zahiri, tamkar a zahiri hankalinka zai baka lallai wanda ya waɗannan yana nan. Don bayan da za a yi ka ga kujera mai kyau ba tare da ka yadda akwai kafinta ƙwararre ba. Duk wani kujera mai kyau in ka gan shi, ko wani kabod in ka shiga ɗakin wani ko kujeru, za ka ce, "Kai, da Allah waye maka kujerun nan? Waye maka kabod ɗin nan?" Ce, "Ai wani kafinta ne." Ce, "Kai, da Allah ba ni namban shi." Ai me yasa kai haka? Ka yadda ba kujerun ba ne suka yi kansu, akwai wanda ya yi su, akwai wanda ya yi su. Haka dan misali, za mu wuce ta nan hanyar sai muka ga kashin zaki a nan, sai mu ce bismillah. Na'am, eh, mu ce to wane, a yi hattara da nan, wallahi a yi hattara da dajin nan. Eh, ai ya kamata ka ce kashin ne kawai ya yi kansa, mu je kawai, ba wanda ya yi shi. To kaga duk irin waɗannan ya kamata hujjoji da muke gani, sammai da ƙasai da rana da wata da taurari da iska da jujjuyan zafi da sanyi da bazara da hunturu da damina da rani, duk waɗannan abubuwa signs, alamu ne da na zahiri da suke nuna Allah yana me? Allah subhanahu ta'ala yana nan. Fi sifatihi wa athari qudrati, kuma suna ƙara nuna maka sifar Allah. Duk inda ka ga wata halitta mai kyau, sai ka tuna lalle Allah yana da iko. Kai, lalle yana da iko. Khalaqa kulla shay'in fa ahsana min fa ahsanahu fa qaddara kulla shay'in, ahsana kulla shay'in khalqahu. Zaka san Allah ya yi kyawun halitta, kuma zaka ga alamun ikon Allah a jikin wannan abu, alamun ikon Allah a jikin wannan abu. Wa huwa al-batinu alladhi la yudanihi shay'un. Sannan shine wanda yake baɗini a ɓoye can ƙasan da babu wani abu can ƙasa da shi. Fa huwa subhanahu, duk da haka cewa ku duba shine can saman da babu wani abu a sama da shi, kuma shine a can ƙasan da babu wani abu a ƙasa da shi. To duk da haka Allah ya ce wa huwa aqrabu ilaina min hablil warid. Allah ya fi wannan jijiyan hablul warid da ta haɗa ƙwaƙwalwa da zuciya, duk da haka ɗin nan ya fi ta kusa zuwa gare mu. Ka duba distance ɗin, amma da zuciyanka da ka yi maganan zuciya kawai Allah ya ji, Allah ya sani kawai. Da kun shiga ɗaki kun kulle kun tattauna wani sirri, Allah ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa, wala adna min dhalika wala illa huwa ma'ahum aina ma kanu, innahu alimun, innahu menene, alimun bi zati sudur. Yana sane da kai. Maganan zuci kawai in kai, Allah ya ji shi kuma yana sane da shi. Ƙurban, Allah ya fi wannan igiyan ƙurban kusanci zuwa gare mu, amma ba wai shi Allah ba ne da zatinsa yake kusa da mu, no, bi ilmihi, da iliminsa, wa ƙudratihi, da ikonsa, wa ihatatihi, da zagaye kowane abu da iliminsa, wa mashi'atihi, da mashi'arsa da ikonsa. La qurban bi zatihi, ba wai Allah ba ne in person yake zuwa kusa da kai yana jin abun da kake faɗa ba, no, iliminsa ne a wajen kawai, iliminsa ne a wajen. Yanzu misali ɗan adam Za ka ga akwai inda ake sa na'uran da in ana monitoring ɗin mutum, mene, duk abin da kuke da an zo an ɗan manna ta a nan. Akwai wani wanda za ka ga ɗan manna shi kamar ɗan sticker kawai a ɗakin kawai, ko a motar mutum da an manna shi a sticker can ƙasa ta abin nan kawai, duk inda mutum yake zuwa, maganar da yake ana jin shi, ana jin shi. Ɗan adam ya yi wannan. Ka shiga a ganka a kyamara, duk inda ka shiga, duk hiran da kake ana ji. Wani sa'i in an sa har bathroom ɗin mutum, wajen wankan shi, ana ji. Idan intelligence suka sa ka a gaba, shi yasa ka riƙa su Ayatul Kursiyu da kyau. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Yawa, amma idan ka zamanto suspect ko wani matsala a ƙasa, to mutum bai huta. Duk motanka, duk inda kake shiga, duk abin nan ana jin bayanan mutum. To idan ɗan adam har yayi wannan, ina ga Allah subhanahu wa ta'ala? Ba a makwatanta misali da wannan. Ina fata an gane. Malamai mawaƙa suna cewa, masu hikima suna cewa, idan har ka ce wai wannan takwabin ya fi wannan sandan kaifi, kaman ka rage ma darajar me takwabin. Bai kamata ma ka kwatanta shi da sanda ba. Eh? Alam tara anna saifa yanqusu qadrahu idza qulta anna saifa amda min al'asa. Ba ka gani ashe ka rage darajar ma takwabi idan ka ce wannan takwabin ya fi wannan sandan kaifi? Ba a makwatanta su. Wannan shine. To wannan ba wai irin fahimtar da ‘yan wahdatul wujud suka yi wa ayan fahimta, wai Allah da zatinsa ne. Shi yasa suka ce yana can sama, yana kuma nan ƙasa, yana ta nan, yana ta nan, ko ina yana nan. So ya suka fassara in person, Allah shi a karan kansa zatinsa ne yake ko ina. Kaga wannan ai ka rarraba Allah, ka mai da shi adadi adadi mai yawa. Shi yanda Allah ya ce alal arshi stawa, ya yi settling, ya daidaita akan al'arshi, amma ilimin duk abin da ke faruwa nashi yana ko ina, duk abin da mutum yake. Na fata an gane ko? To yanzu za a iya gayyatar mutum idan kamar yadda na ce baya ji haka sosai, sai a gayyace shi ofishin SS a can, ya ce kaiwa ne duk fa abin da kake a idonmu. A gayyace ka Abuja a gaya maka, kana nan Kaduna. Shi ɗin ne ya sauko ya zo kusa da kai ɗin? Na to ka gani, information yake aiki. Allah ban ya sa mu dace. Fa huwa subhanahu laysa kamithlihi shay'un. To shi Allah babu wani abin da ma za ka misalta shi da shi, babu ne kawai. Sai dai a kawo misali irin mu abin da muka sani don ya matso da menene fahimta, amma ba a buga misali da Allah. Yaqulu Thawri fi tafsiri qaulillahi ta'ala, al-Imam Thawri ga abin da ya faɗa, yana daga cikin salafus salih, ga abin da ya faɗa game da wannan ayar: Alam tara anna Allah, shin wai kai baka tunani ne? Ba kallo na ido ba, kallo na basira da na tunani. Ni kan wani baka tunani ne, baka la'akari cewa annallaha ya alamu ma fi samawati wa ma fil ardi, cewa Allah yana sane da dukkan abin da ke cikin sammai bakwai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai bakwai. Sannan ma ya kunu min najwa thalathatin, babu inda masu ganawa da suka kai uku suke ganawa face illa huwa rabi'uhum, face shine na hudunsu. Duk inda mutum uku suka zauna suna tattauna wani sirri, suna wani mitin, sawa'un na alheri ne ko na sharri, to face Allah shine na hudunsu a wajen. In su uku ne, su san Allah shine na hudunsu a wajen. Wala khamsatin, idan kuma su biyar ne, ba za su kasance su biyar ba, illa huwa sadisuhum, face Allah ne na shidansu. Wala adna min zalika, ko da ƙasa da haka ne, bi ma'ana less than two, three, a ce mutum biyu ne suka zauna suna ganawa, to su tabbata Allah ne na ukunsu. Idan mutum shi kaɗai ne ya zauna yake shirya wata ta'asa, to ya san Allah shi ne na biyunsu a wajen. Wala akthara, ko kuma sama da shidan nan, idan su shida ne, su san Allah ne na bakwai ɗinsu. In su bakwai ne, su san Allah ne na takwas ɗinsu.
In su 100 ne, su san Allah ne na 101. Shine wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum, face yana tare da su shi Allah ɗin. Aina ma kanu, ku duba, aina, duk inda suka shiga. Kasa akwai mafiyawa da su he sun shiga ƙarƙashin teku suke mitin. Kun san da wannan aka makalla? Ƙarƙashin teku. Ba za a yi shi a doron ƙasa ma ba. Za a shiga wani jirgi wanda shi nutsewa yake can ƙasa. Akwai wanda shi ko mitin ɗin a jirgi za a shiga, kamar za a ɗan yi tafiya. Fiwu ya je ana mitin, ana mitin, sai ya juyo karmakalla bayan awa, yan awowi haka. Ba za a yi shi a doron ƙasa ba shi, ba za a yi shi a ruwa ba. Akwai wanda kuma a underground, ƙarƙashin ƙasa za a je. Yawwa, akwai wanda za a je gona, kamar an je duba amfanin gona, ko ciro tumatir ya yi ko menene, ana tsinka, ana loda, ana mitin a wajen. Allah ce aina ma kanu, kai duk inda kuka shiga kuka yi wannan taron, Allah ce ina tare da ku. Summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama, sannan in ba ku labarin dalla dallan abin da kuka tattauna kuka faɗa a wajen, amma gobe kiyama. Amma gobe kiyama Allah zai bayar, ba zai faɗa maka nan ba, don kai ba annabi ba ne. Don kai ba annabi ba ne. Wahayi za a maka? Kai ba annabi ba ne. To zai baka labarin ne yawmal qiyamati. Kai kana gani kana yi babu komai, kana cin nasara, kana yi kana cin nasara, to sai an je gobe kiyama a ce to zo ka gani. Inna Allah, lalle shi Allah, ba ma wai mutane biyar ko shida ko uku ko ka, a'a, bi kulli shay'in. Kar ka takaita sanin Allah akan abin da mutum biyu suke ya zamanto na uku, ko uku suke ya zamanto na huɗu, ko na biyar ya zamanto na shida. A'a, bi kulli shay'in, kowane abu da ka sani Allah Maɗaukakin sarki ya san da shi. Suratul Mujadala. To kaga a nan ƙarshen ayan sai ta ƙara fassara mana cewa ba wai da zatin Allah ba ne, ba wai Allah ba ne yake nan in presence da zatinsa in person yake nan ba, a'a, sai ƙarshen ayan ta ce bi kulli shay'in alim, wato iliminsa ne yake tare da duk wani abu, iliminsa na makale a wajen sanin abin da yake faruwa. Ku je Suratul Mujadala aya ta 7. Yaqulu Thauri, wannan Imamu Thauri ya ce, ilmuhu ma'akum, ai ilimin Allah ne a tare da ku, ba wai shi Allah da kansa zatinsa zai sauko ya zauna tare da ku ba, a'a, ilimin Allah ne ma'akum aina ma kuntum, a duk inda kuka shiga. Wa qad ajma'atil umma, dukkan al'umma sun yi ijma'i ala tafsiril ma'iyyati fi hadhihi al-ayati ala annaha ma'iyyatul ilm, cewa kasancewar Allah da ya nuna ina kasance da ku, ina tare da ku a yayin da kuke kulla kowane abu ko kuke faɗan kowane abu, ba wai ma'iyyatu zatin ba ne, ba wai shi Allah ba ne da zatinsa haka, ma'iyyatu ilmin ne. Dukkan malamai magabata masanan tafsiri sun fassara ma'iyyatu a nan ma'iyyatu ilmin ne, tarayya ce ta ilimi, ba tarayya ba ce ta zatin Allah. Wa annaha la tuhmalu ala ma'iyyati dhat, ba a ɗaukanta wato tarayya ce ta shi Allahn gundarinsa misali. Subhanallah, shi ne a wajen yanda 'yan sufiya suka faɗa, ba haka ba ne. Fal'ayatu tabda'u, idan ka duba ayan ta fara da ilimi, ta ƙare da kuma ilimi. Ayan ta fara alam tara anna Allaha ya alamu, sai ta ƙare inna Allaha bi kulli shay'in alim. Wato nan ilimin ne, ilimin ne yake tare da komai. Shine fal'ayatu tabda'u bil ilmi, alam tara anna Allaha ya'lamu, wa tantahi bil ilmi aidan, shine inna Allaha bi kulli shay'in alim. Suratul Mujadala dai aya ta 7. To wannan duka lil isharati, domin ya nuna mana ne ila ma'iyyatil ilmi wal ihata, cewa tarayyan ta ilimin Allah da take zagaye da komai. Duk abin da mutum ke, ilimin Allah yana zagaye da shi, ilimin Allah yana zagaye da shi. Ina fata an gane ko?
Wannan shine wa mazhabu salaf, wato mazhaba, fahimta ko aƙida, aƙidan magabata. Suwa as-salaf? Sahabai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da waɗanda suke bin tafarkinsu. Duka aƙidansu shine huwa ithbatul uluwi lillahi tabaraka ta'ala, shine tabbatar da ɗaukakan Allah, tabbatar da ɗaukakan Allah. Su aƙidansu kenan. Allah baya ƙasa, baya ko ina. Allah maɗaukaki ne can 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 saman da babu wani abu sama da shi. Fir'auna kanshi ya tabbatar wa Allah da wannan, domin ya ce ana rabbukumul a'a, ni ne Ubangijinku mafi sama. Shi ma ya aro rigima, ya ce wai babu wani sama da shi, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. To bi ma'ana a hankalce za ka ga misali in kana soja, ina buga misali da soja ko masu sa uniform, za ka ga yaro ka girme shi, ka girme shi shekaru, ka haife shi ma. Mutum ne ya shiga soja a kurtu kawai, wannan ya gama NDA a ɗan shekara abin da ya short service, kaga ya zama to mai ofisan mutum, ya zama to superior. To amma duk da haka za ka ji cewa a wannan ogana ne, wannan superior na ne. Wato idan aka ce oganka a rank, kullum za ka riƙa ji yana ta ina da kai, yana sana. A to insha Allah na ji bayaninku, zan miƙa maganar ƙasa ko gefe, za mu miƙa maganar can sama. To mutum da'iman a zuciyarka da tunaninka da ƙwaƙwalwanka kana filin cewa duk wani wanda ya fi ka superior naka mai, kana ji yana ta sama da kai ne, ba wai ta ƙasa. To haka ne ɗan adam, haka ɗabi'an ɗan adam. Ko ba ma guje ka cuce shi, na haɗa ka da mai sama. Ko mutum in zai rantse, ko ba musulmi ba, zai ce na rantse, na rantse maka da Allah, na rantse maka da Allah. Ina fata an gane. Haka za ka ji yayin da wani ya zalunce ka, kana so Allah ya saka maka, kana jin Allah ka bi mun haƙƙina, kana jin ka kai ƙaran ne zuwa ga wani gu can sama, inda ma a nan duniya babu inda ka kai ƙaran. Duk inda ka ce na barka da Allah, to ka nuna babu wani a doron ƙasan nan da ka kai wannan ƙaran a wajen shi. Ka kai shi zuwa ga wanda yake sama da kowa. To shine haka zaka ji. To shine wa mazhabu salafi huwa ithbatul uluwi tabaraka wa ta'ala. Aqidan magabata shine tabbatar da ɗaukakan Allah, uluwu zati, ɗaukaka ta zatinsa, wa uluwul qadari, da ɗaukaka na ikonsa, wa uluwul makanati, da ɗaukakan waje inda yake can al'arshi. Ko ya san al'arshi sama ne. Wa bihadha nassatil ayatul qur'aniyyatu fil mulk, suratul mulk. Da wannan ne wata aya ta alqur'ani a suratul mulki ta tabbatar mana, haithu yaqulu ta'ala, inda Allah ya ce a amintum, wai ku masu taurin kai, masu ƙaryata Allah da manzansa, masu ƙaryata ƙur'ani, masu faɗa da manzanni, masu saɓa wa Allah kullum, wai a amintu, wai kun amince ne? Wa ya ba ku menene aminta na cewa man fi sama'i, cewa wanda yake ta sama da ku, an yaksifa bikumul arda, ba zai iya shafe ku a doron ƙasa ba ne? Fa idza hiya tamuru, sai ga ta tana juyawa ƙasar, ya hautsina ku, ya sa ƙasan ta hautsine ya shafe ku. Wai wa ya ba ku wannan natsuwar ne da mutum ka ga ya je ya saba wa Allah ya dawo cikin natsuwa bai tsoron komai? To wai wa ya baka wannan natsuwan da kwanciyan hankali har na cewa wanda yake can sama ba zai iya shafe ka a doron ƙasa ba ne, wanda yake ta ina? Ta sama da kai. Am amintum man fi sama'i, ko kun aminta ne cewa wanda yake ta sama da ku, An yursila alaikum hasiban, ba zai iya sako muku da waɗansu ruwan duwatsu na wuta ba? Fasata'lamuna kaifa nadhir, wanda ta hakan ne za ku san yaya mai wa'azi yake. Nan ne za ku san darajar mai wa'azi, nan ne za ku san ashe mai wa'azin nan gaskiya ne. To ayoyi da yawa suna tabbatar Allah yana wa anzalna minas sama'i ma, mun saukar muku da me? Da ruwa daga sama. Idan kana zaune a ce wane ya sauko mun, ta ina yake? Wane ya sauko, ta ina dama yake? Ta sama da kai, ta sama da kai. Bayan da za a yi kana bishiya ka ce wane ya sauko, kuma ka ce wai daga ƙasa yake ya sauko ya same ka a bishiya. Duk abin da ka ji mun saukar muku, to wanda ya saukar ɗin yana ta sama da kai ne. Ina fata an gane ko? So insha Allahu ta'ala da wannan ne za mu dakata, da wannan ne za mu dakata insha Allah. Cin gaba da sharhin ayoyin zai zo a mako mai zuwa. Da wannan ne za mu taƙaita, da fatan Allah Ubangiji ya yi wa rayuwa albarka, sa mu gama da duniya lafiya. Allah ba wa ƙasarmu Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwan arziki. Allah ya tsare mu daga zamanto fitina ga al'umma, fitina ga zaman lafiyansu, fitina ga rayuwansu, fitina ga dukiyoyinsu, fitina ga amincinsu. Allah Ubangiji ya tsare mu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya haɗa mu a mako mai zuwa. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.